Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Kar ku manta, ku danna subscribe, daga nan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu. Kamar yadda aka kasance a jiya, 7 ga watan Fabrairu, masana'antar Kannywood ta tashi da wani abin bakin ciki sakamakon wani ibtila'i da ya faɗa ɗaya daga cikin jarumanta, wato Maryam Booth. An dai waye gari aka tsinci wasu sun daura bidiyoyin tsiraicin jarumar, lamarin da bai yi daɗi wa mutane da yawa ba. A halin yanzu yawancin 'yan fim da suka ji labarin bullewar bidiyon sun tausaya wa Maryam, suna faɗin cewa ba laifinta ba ne kuma ba sabon abu ba ne yarinyar ta fito daga wanka a banɗaki tsirara a gaban ƙawarta, musamman a cikin ɗaki. Wasu daga cikin manyan jaruman Kannywood sun je shafukan sada zumunta ta Instagram inda suke lallashin Maryam tare da bata ƙarfin gwiwan cinye wannan ibtila'in dai da aka saukar mata, tare da yin Allah wadai da waɗanda suka yada wannan bidiyon. A wani fannin kuma, Maryam Booth ta karyanta mawaƙin hip hop Ibrahim Rufai Balarabe, wanda aka fi sani da Diesel, akan kirkiran da ya yi a yau cewa ya haɗa hannu wajen yaduwar bidiyoyin tsiraicinta. A yau ne kuma wasu kafafen sada zumunta suka ambaci Diesel a matsayin wanda ya yada bidiyon don ya tozarta ta bayan soyayyarsu da ta rushe. Nan da nan Diesel ya karyata zargin a wata sanarwa da ya yi a Twitter da Instagram, amma Maryam ta karyata shi cikin daren nan, ta ce ba shakka shi ne ya ɗauki bidiyon a lokacin da take ƙoƙarin saka tufafinta. In ji jarumar, da farko dai na yi niyyar in yi shiru har jami'an tsaro su kammala nazarinsu da bincikensu, amma daga bisani maganar da wani mutum mai suna Ibrahim Ahmad Rufai, wanda aka fi sani da Diesel, ya yi, ita ya saka ni in ce wani abu.
A nan muka kawo ƙarshen labaranmu. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin bidiyoyinmu.